Ne kawai Alqur'ani, an fahimta ko? Domin shine da ya ce mai laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim menene ayatihi. Dan haka Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta mana, dan haka shine ni falalar da Allah ya bayar a kawo mana. Nan ya fi na kowanne, an fahimta ko? Dan haka abin da suka fassara wannan falalar ita ce Alqur'ani, ba ma musulunci suka fassara ba. Yan izala ne saboda suna so su ture wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yan iska ne tsinannu. Ya Rasulullah, ka faɗa wa duk abin da ba Allah ba da Alƙur'anin nan da na baka, ka kai wa duk abin da ba Allah ba, don Alƙur'ani na duk halitta ne gaba ɗaya, har bishiyar nan, har makirfon ɗin nan, har wayan nan, kowa da kowa ya shiga cikin a masa gargaɗin akwai Allah. Makirfon ɗin da ba irin wannan ba yana can sai ya dandana kuɗarsa, wanda ba Allah ake faɗa da shi ba, ko ake faɗan Allah uku ne. Na usulun salasa ko. Sannan ya zo wani rubuce-rubucen banza a cikin wani littafin sa, har yake maganar wai kar a ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidi, wai duk wanda zai yi salati ya ce sayyidina, da yake tsinanne ne. Masa wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Wannan wanda Allah yake magana a kansa nan a cikin Qur'ani, har sai da Qur'ani ko da Allah a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kasa miliyan Annabi haya sallallahu sun tabbatar muku da wannan a karatun tashin alkiyama. Dan in sun kai shi ba za su ce a tafi gurin wani, a tafi gurin wani, har a je gurin yana fata Bala Ibrahim nan zai zo ya je baitocin, har a je gurin Annabi Isa, shi kuma ya ce a tafi gurin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma an je gurin sa ba zai ce yau ta kaina nake ba, sai ce yau ni ne da wannan ranar, yau ni ne nake da isa da wannan ranar. Yau in ya kuma ya tafi zai yi abin da ya baka, ka je ka ceci duk wanda da ka ceta, shi ma an mar izini ya yi ceto. Annabi Muhammad dan nuna murna da samuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan Allah ya ba mu shi a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ahadihi yana raye a Madina, sai mutanen Habasha suka zo masa barka da sallah da manya-manyan gangu.